Eh to, fa'idan su yana da ɗimbin yawan gaske, domin ɗaya daga cikin dukkan ƙasa tana da ainihin al'adu da kuma tarihinta, musamman abin da yake nuna ci gabanta wanda jama'an wannan ƙasa suka haifar da shi tun kafin tale-tale, kafin turawan mulkin mallaka su zo. Ba wata ƙasa a duniya da ba ta kayan tarihinta. To mu rashin sa'an da muka ci shine inda turawan mulkin mallaka da suka ci mu da yaƙi suka kwashe wa'annan muhimman kayan tarihi, suka tattara shi, suka kuma mai da shi ƙasashen Turai. Wannan abu ya faru a dukkan daulolin da ke haɗa ƙasar nan gabaki ɗaya, tun daga daular Sokoto da daular Benin da daular Yoruba, duk wa'annan da daular Kanuri, wato Kanem Borno Empire kenan. Ba wata daula da yake tura ba su sace kayayyakin tarihi. Wannan kayayyakin tarihin wanda ya haɗa da abubuwa na ƙere-ƙere wanda mutanenmu, iyayenmu da kakanni suka samar ba, da kuma ainihin mai muhimman takardu na ilimi wanda suka kwashe. Idan misali yanzu za ka samu ka tafi Northwestern University a Illinois, za ka samu akwai ɗimbin littattafai na malamai, musamman akwai wani malam Falke da ke Kano wanda dukkan takardunsa turawan mulkin mallaka sun kwashe sun kuma mai da shi can gurin a ƙasar Amurka. Sannan akwai wanda kuma kayan tarihi da aka kwashe daga yankin Benin wanda shi ma aka kwashe aka kai a ƙasar Jamus, wanda Louis Prevenus, wanda shi ne nan ya kasance cewa ya yi excavation a Benin, kuma aka wani Benin expedition, ya kwashe su aka kai su kasan Germany. Akwai wanda suke kasan Ingila, wanda su shi suke kasan Ingila. Musamman ka tafi Colonial Record Office zaka samu dimbin diyowanci kayayyaki na tarihi da kuma takardu suna can. To kaga dawo da su yana da muhimmancin gaske domin zai ci gibi na tarihi na wannan ƙasa namu gaba ɗayanta.
To dawa suna ganin kamar Birtaniya ce kaɗai ta kwashi irin waɗannan kaya, wato har ya haɗa da Jamus da kila Amurka, ka ce can a jami'ar Illinois.
Duka ba wai kaɗai ƙasan Ingila ba ne. Mutane abin sa hankalin sai Kolkata da ƙasan Ingila domin ana tana ita ne ta mulkin mallaka. Ita kuma kasan yawanci dama idan an cika da yaƙi su suke ainihin iko ya kuma hannunsu. Takobin nan sarkin musulmi da ake maganar tura mulkin mallaka sun ɗauka, ai banda takobi ma har da tuta, wanda ko da yake tuta din na sarki musulmi a Tahiru, wanda a sasan anan ne aka ce shi da yaƙi, wanda yaƙin da aka yi na ƙarke a Burmi, sun ɗauke tutan a Tahiru da takobin. To kaga tutan sun dawo da shi lokacin Sardauna. A Sardauna ya yi ƙoƙari aka dawo da wannan tuta na sarkin musulmi, amma takobin har yanzu ba a dawo da ita ba. To amma ƙasan Germany akwai expedition da suka yi, wato tone-tone na abin da ya faru na musamman kayan tarihi da ke ƙasa, wani mai kiran shi excavation na bincike na abubuwan tarihi na mutane da suka binne a ƙasa. To su suka kwakwashe. Sannan kuma akwai Benin expedition da aka yi wannan bayani wanda ya faru a ƙarni na 19. Bayan an yi wani expedition din ba a taɓa yi wanda aka zo aka kona garin, aka kwashe manyan muhimman kayan tarihi na ƙasan Benin aka tafi da shi ƙasan Germany, kuma har in suna ƙasan Germany mafi yawa dawo da shi ba. Kwanan Ingila ta yi ƙoƙari ta dawo da wasu kayayyaki na kayan tarihi na wa'annan abubuwa din, amma mafi yawa har yanzu ba da su ba. An mai da su ma kaman wannan tarihin a can ne ma aka wanzar da shi, ba wani abu ne da yake ya fara ko kuma yi wanzu a ƙasashen Afirka ba.
Za su dawo da kayayyakin nan? Domin ana ta kiraye-kiraye irin na yanzu a halin yanzu cewa su dawo da kayan nan. Kuna gani ranka kaf za su dawo da kayan nan gaba ɗaya a ce babu wani tarihi da ya makale a Birtaniya ko a wata ƙasa ta Turai?
Wato zai wahalan gaske su iya dawo da shi, domin wani abu ne da yake ya ɗauki dogon lokaci, kuma waɗansu ma daga cikin kayayyakin tarihi ai suna a da'awan cewa nasu ne ko kuma daga can ma ya samar. Wannan shine karkan. Amma idan aka ci gaba da mafi yawa ma yanzu in ka samu mutane kaɗan ne ma da suke iya sanin cewa akwai waɗannan ɗimbin kayan tarihin da suke zubge a ƙasashen Turai. Kamar misali ne ka maka littafai da rubuce-rubuce na Umar Falke na Kano wanda yake jami'an Illinois da ke America, ai zai wahalan gaske sai dawo da shi, domin malami ne da ya shahara akan ilimin falaki. Ilimin falaki wato ilimin astronomy kenan. To ka san shi kuma mafi da malamanmu sun yi zurfi akan astronomy, amma yawanci kuma sun ki guje ma ilimin astronomy wa ilimin falaki saboda kar su shiga astrology. Ka san shi daga astronomy ake shiga astrology, wato daga ilimin falaki ne ake shiga ilimin bokanci, domin daga nan ne kaga mutane za su fara karanta suna ilimi akan taurari da tafiyan taurari da tafiyan wata. Ai daga nan ne ake shiga harkan bokanci, don daga nan ne Duba tafiyan da in duk wanda ya zurfi akan ilimin falaki, to zai koma ilimin bokanci. To da ka samu malamai da suke da zuhudu, suke da dogon tunani, ba sa da su fada kan ilimin, su zurfi akan ilimin astronomy, saboda gudun kar su fada ilimin astrology, domin daga nan zai fara ainihin abin da ke kira prediction. To sai daga nan sai ga abin da yayi prediction kuma ya zama daidai. Daga nan sai mutane su fara gaskata shi, ce a ai wannan malamin mai gani ne. Ai daga nan ake samun bokanci. Da mu daga shi ilimin falaki ne zai amfani da taurari da yanda yake tafiya. To daga nan sai ga mutane yana faɗan abu cewa ai kaza zai faru. Yanzu muna magana weather forecast, ai kaga ilimin falaki ne. To ai wannan ilimin yana cikin, muna da shi tun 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 ne. Akwai rubuta littattafai da aka rubuta yawan gaske akan ilimin falaki. To amma Turawa kawai sun zo ne wannan ilimin suka mai da shi kamar su ne ma suka assasa shi ko kuma suka fara shi. Amma kowa ya san akwai ilimin falaki wanda ilimi ne tafiyan taurari da watanni, da kuma in ka zauna ka fara calculation za a gani ga lokaci da tafi, ga inda abubuwa suke tafiya, ga inda abin nan, sai za a gani shi mai tauraro kaza, tauraro kaza, tauraro kaza da sauransu.
Kamar kenan irin wannan ilimi, irin wannan littattafai da suka ɗebe, su ma yana musu amfani kenan a halin yanzu, ba wai ajiye su kawai suka yi ba.
Ai in ka duba, ai ba wai ƙasashen na Afirka ba, hatta ƙasashen duniya duk da Turawa mulkin mallaka suka mamaye, za ga babban abin suka mai da hankali akai shine su kwashe dimbin ilimi da kuma kayan tarihi da ke cikin wannan kasa din. In ka duba yanzu kayan tarihi da aka kwashe da ƙasashen Ottoman Empire, tunda kasan da ita ne cibiyar daula na kafaki ɗaya yankin Hijaz da kuma Eastern Europe, a duk suna ƙarƙashin Ottoman Empire ne. Kaga da aka zo bayan yaƙin duniya na biyu, na farko ne, kasan aka zo aka yi kaca-kaca da ita daular Ottoman Empire. To in ka ɗiba dimbin littafai da kayan tarihi da suka kwashe daga Ottoman Empire suka tafi shi kashi, a ba shi da iyaka, wanda kuma daga nan kasan za su fassara su, su mai da su nasu. Kaga shikenan. In ka duba ai abun kamar da ya faru tsakanin daular Andalus da su kansu da ƙasashen Turai. Lokacin da Andalus take, ina ƙasashen Turai suke? Ai suna abun da muke kishi medieval ages. Wannan medieval ages ai lokaci ne, zamani da Turawa suke cikin duhun kai, ba su ma san komai na cigaba a duniya ba. Lokacin da aka yi yaƙi tsakanin da Crusade da su Salahuddin Ayubi, me ya faru? Ana cikin yaƙin, wata mata daga cikin Turawa ta kama naƙuda. Salahuddin Ayubi ya aika da likita, aka je aka feɗe cikinta, aka fito da ɗa. Dukkan su hankalin sai tashi. Su ba su taɓa tunanin lokacin nan za a iya yanka mace a fito da ɗanta ba ƙasashen Turai. Amma daga ƙarni 15 zuwa na 16, kasan lokacin da aka sami the Reformation, the Renaissance and the Reformation, da abin da lokacin da aka fara tunani kenan, suka fara bincike, har aka samu su Erasmus, su Copernicus suka fara bincike. A lokacin da shi Copernicus ya fara bincike, yake cewa duniya tana zagayawa ne, ai kashe shi akai, guillotine aka yi masa, din suna ganin cewa shi ai yana ƙoƙari ne wai yayi ƙalubale ga ainihin ikon.